Haɗuwan Hirakal da sarkin Makka a lokacin Abu Sufyan na tambayoyi da ya masa guda 10 game da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda lokacin da annabi ya aika masa da wasiƙa sallallahu alaihi wasallama yana kiransa zuwa ga musulunci, sai ya ce a samo masa Larabawa in sun zo za su wuce. To a lokacin sai aka yi sa'a su Abu Sufyan sun zo za su wuce, kuma ya ce a nemo masa waɗanda suke kusa da wannan annabi domin su ba shi amsa akan tambayar da zai musu. Da haka da su Abu Sufyan suka zo, lokacin shi ko bai musulunta ba. Shi da kansa yake ba da wannan labari kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa na rasa damar da zan masa ƙarya a cikin wannan magana, domin a lokacin muna halin yaƙi da shi, da haka duk hanyar da zan bi in soke shi ina nema. To amma wannan sarki sai ya wata dabara, da ya kira Abu Sufyan sai ya ce ka tsaya a gabana, sai ya ce wa sauran Larabawa ku tsaya a bayansa. Ya ɗauko mai fassara ce kai kuma ka tsaya a nan, zan dinga masa tambaya yana ba da amsa, ku da kuke bayansa idan bai ba da amsa daidai ba ku ƙaryata shi. Shi kuma Abu Sufyan yana ga babban mutum ne shi, bai kamata ya ƙarya har wani sarki ya gano cewa shi maƙaryaci ba ne. Don haka sai ya fare mata tambaya ta farko da cewa wannan annabi da ya zo yana cewa shi annabi ne a cikinku, yaya nasabarsa take? Yace a ai yana da tsarkin nasaba, yana da tsarkin asali a tsakaninmu. Yace to tambaya ta biyu, wai kafin ya zo shi ya da'awan annabta, akwai wani da a cikin Larabawa akwai wani mutum da aka taɓa samu yayi da'awan shi annabi ne? Abu Sufyan yace ba taɓa samu ba. Yace to a cikin iyayensa akwai wani sarki babba wanda ya gabace shi da sarauta? Yace a'a. Yace to mutanen da suke bin sa masu kuɗi ne suka fi bin sa da masu mulki, ko ko talakawa da kaskantattun mutane ne suka fi bin sa? Yace gaskiya talakawa da kaskantattun mutane da ba a ganin su da daraja su suka fi shiga addinin sa. Yace to karuwa suke yanzu ko raguwa suke yi? Yace ai karuwa suke yi, kullun karuwa suke yi. Yace to an taba ganin wani ya fita daga addinin ya ce ya gaji ko ba daɗi ko bai gane ba? Yace a'a, an suka shiga ba sa fita. Yace to kun taɓa tuhumarsa da ƙarya a cikin abubuwan da yake faɗa? Yace a tun yana yaro ba mu taɓa tuhumarsa da ƙarya ba. Yace to shikenan, ya taɓa yaudara ku? Yace a'a, bai taɓa yaudara mu ba, yanzu haka ma muna halin yaƙi da shi kuma mun yi yarjejeniya da shi, sai dai ba mu san me zai aikata a cikin wannan yarjejeniyar ba. Da Abu Sufyan ya zo nan sai ya ce nan ne kaɗai na samu wata ‘yar kalma da zan cusa wacce ta samu ƙofar shiga, da na ce bai taɓa yaudara mu ba, amma yanzu haka muna halin yarjejeniya da shi, ba mu san ko zai karya ko ba zai karya ba. Yace nan ne kaɗai na shigar da wata kalma. Sai ya ce mun to da me yake umarta ku? Yace yana cewa mu bauta Allah shi kaɗai, kan haɗa shi da abokin tarayya, mu sada zumunta, mu aikin alheri, ya faɗi abubuwa da yawa na alheri. Sai wannan sarki ya ce to dalilin da yasa ne maka waɗannan tambayoyi, na tambaye ka cewa ya nasabarsa take a tsakaninku, kai da kanka kayi bayani cewa yana da tsarkin nasaba kuma yana da dangi maɗaukaka. To haka annabawa suke, duk wani annabi da Allah zai aiko yana aiko shi ne daga mafi tsarki mafi ɗaukaka na dangin wannan gurin ko wannan zamanin. To kaga wannan ya cika sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗan annabta wanda na sani a gurina. Sannan na biyu, na tambaye ka cewa wani ya taɓa da'awar annabta a cikin garin Makka kafin sa, ka ce ba wanda ya taɓa yi. To da wani ya taɓa yi sai mu ce watakila ya ga ana da'awar annabta ne, abin ya zama jiki, kowa yana cewa shi annabi ne, shi ma ya ce bari ya ce shi annabi ne. Amma tun da ba a taɓa samu ba, to ya nuna kenan cewa shi annabi ne. Yace na yi maka tambaya ta uku, na ce maka ainihin wato waɗanda suke bin sa wato mafi yawan manyan gari ne ko kuwa talakawa ne da mutane kaskantattu? Kace min talakawa suka fi bin sa da kuma ƙananan wato mutanen gari. Yace to kaga wannan ya nuna haka da'awa annabawa take, farko rena su ake yi, sai talakawa sun fara shiga tukunna, da waɗanda ake cuta da wanda ake zalunta sun gano adalci su suke fara tahowa kafin manyan gari ainihin wato su taho. Yace to haka duk annabawa suke. Sannan na tambaye ka cewa kuna tuhumarsa da ƙarya, ka ce ainihin ba kwa tuhumarsa da ƙarya. To haka annabawa suke, annabi baya ainihin wato yin ƙarya. Sannan na tambaye ka cewa mutanensa raguwa suke ko ƙaruwa suke, ka ce ƙaruwa suke. To haka nan mabiya annabawa in suka shiga addini ƙaruwa suke yi. Kuma na tambaye ka suna fita ko ba sa fita, ka ce ba sa fita. To haka nan imani yake, in ya shiga zuciyar mutum ya ratsa shi, ba yadda za a yi ya ja da baya ko ya koma da baya. Sannan na tambaye ka cewa yana yaudara, ka ce baya yaudara. To haka annaba suke, ba sa yaudara. Sannan na umarci tambaye ka abin da yake umarta ku da shi, ka yi bayani. Yace to wannan Duk alamomi ne da suke nuna shi annabi ne na Allah. Kuma ya ce da a ce zan samu dama ko iko na tafi inda yake, na je na sadu da shi, da na zage dantsan yin haka, kuma da zan je zan ainihin wato wanke takalmansa ko na goge masa takalma saboda isarsa a matsayin annabi. Saboda haka daga nan ya sallame su. Da Abu Sufyan zai fito yake cewa, "Oh, kaga al'amarin mutumin nan inda ya kai, har ainihin Banul Asfar, wato ‘'ya'yan Rumawa, suna jin tsoronsa." Yace lalle wato al'amarin nan na mutumin nan wato ya kai inda ya kai, gashi har manyan sarakunan duniya sun fara jin tsoronsa. To shikenan, shi sai ya shiga tunani, shi wato ainihin Hirakal ya shiga yin tunani, wato daga nan har kissa ta ci gaba da bayani a cikin Sahihul Bukhari na yadda ainihin wato ya nemi ya samu cikakken bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, har kuma aka ya tambaya su waye suke kaciya, ya rubuta wasiƙa zuwa ga wani malami wanda ya karanta Attaura da Injila kamar sa, yake masa tambaya, kuma ya bashi amsa cewa lalle shi ma ya tabbatar da cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Har yasa aka kamo masa Larabawa, ya duba ya ga suna yin kaciya, ya ce lalle dama annabin zai fito daga al'umman da suke yin kaciya, kuma gashi wannan shi ma alama ce. Daga ƙarshe ya nemi ya musulunta, yasa aka kira masa 'yan majalisarsa gabaki ɗaya. Bayan sun shigo ya ce a rurrufe ƙofa. Bayan an rurrufe ƙofa sai yake ce musu, "Nuna muku abin da zai zame muku alheri kuma ya wanzar da mulkin ku?" Suka ce eh. Sai ya ce, "Mu je mu bi wannan annabin mu musulunta." Sai kawai gari aka ruɗe, aka yi hargowa, aka tada hayaniya da hatsaniya, aka fara dukan tebur ana ba a yadda ba. Da ya ga haka, dan kada mulkin sa ya kubuce masa, sai ya ce, "Af, ai na yi haka ne dama dan na gwada ku, na ga irin riƙon ku da tabbatar ku akan addinin ku." Sai suka faɗi suka yi masa sujjada. Kun ga kenan ya fahimci gaskiya, amma daɗin mulki da girman kai ya hana shi ya bi. To wannan shi ma alama ce da ke nuna wani abu na cewa an san da zuwan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama.